Ƙasan China ta gargaɗi ƙasan Iran, inda ta ce Amerika tana shirin yaƙanta, ta shirya. Ta ce negotiating da ƙasan Amerika take neman sulhu da ƙasan Iran, ba wai sulhu take nema, a'a, tana jan lokaci ne saboda ta shirya wa wannan yaƙi. They are just buying time to prepare for the war. Kamar yadda ƙasan China ta ce, ta ce kawai Amerika ba wai suna neman zaman lafiya ba ne, a'a, Amerika tana shiri ne yadda za ta ƙara yaƙan ƙasan Iran. Ta ce za ta ƙara yaudaransu, sai sun sake jiki sun sha'afa, sai su ƙara kai musu hari, su kashe musu sojoji, kamar yadda suka musu a baya. Ana cikin tattaunawa suka kashe musu shugaba Ayatollah Ali Khamenei da sauran manya-manyan mutane masu daraja a ƙasansu. Suka ce abin da Amerika suke yi kenan. Don haka suka ce Amerika su shirya, ƙasan Amerika ba wai suna neman peace ba ne, ba wai suna neman zaman lafiya ba ne, a'a, they are just prepared time kawai sai su yi attacking ɗin ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Amerika sun nemi cewa a zauna a tattauna, sun ba da demand nasu guda 15 da suka ce sun ba wa ƙasan Iran akan Iran su zauna su yi sulhu, inda Iran suka maida musu martani cewa kuna tattaunawa da kanku ne, don mu ba mu nemi tattaunawa ba, kuna negotiating da kanku ne. Donald Trump yana negotiating da kansa ne, amma mu ba mu nema ba, mu muna jiran ku ku zo, amma mu ba mu nemi mu zauna da ku ba, don haka ba za mu zauna da ku ba. Kun yaudare mu sau biyu, ba za mu yadda ku yaudare mu sau uku ba. Ana cikin tattaunawa kuka kai mana hari, ko kashe mana supreme leader da advisors nashi da some of our generals da kuma nuclear scientists. Kun yi sau ɗaya, kun yi sau biyu, ba za mu yadda ku yi sau uku ba. Abin da Amerika suke so shine ƙasan Iran su sake jiki a fara tattaunawa, sai su samu su kuma su shirya yadda za su invading ɗin ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Amerika yanzu so far za su tura sojoji 6,000. Already an ce sun turo ko kuma Air Second Airborne Divisions already suna hanyar tahowa Gabas ta Tsakiya. Za a ƙara turo 2000, ya zama 3000 Air 82 Second Airborne Division, wanda ake irin su elite soldiers, suna infantry division ne, aikinsu shine yaƙan ƙasa. Sannan kuma expeditionary and sailors submarines, su kuma za a turo su kusan su ma sun kai 5,000. Mujallansu dai kusan 6,000. In an tara gaba ɗaya sojojin da Amerika suke so su yi amfani da su a yaƙi da ƙasar Iran, sun kai kusan 9,000. Main target ɗin ƙasar Amerika shine su ƙwace Kharg Island na ƙasar Iran. Idan su ƙwace Kharg Island na ƙasar Iran, sannan kuma Strait of Hormuz, su buɗe Strait of Hormuz. Ga abin da Ali Akbar Ahmadaini ya faɗi. Ina ga new national security na ƙasar Iran ya ce ga abin da ya faɗi, zan gaya muku abin da ya rubuta a Twitter. Ya ce, "We have been waiting for American entry into our designated point. We have been training for 2 decades," that is 20 years, shine 2 decades. "I only have one message for American soldiers." Ya ce, "I only have one message for American soldiers. Come closer." Abin da ya gaya musu kenan. Ya ce mun jima muke jiran sojojin Amerika su zo inda muke. Sannan mun jima muna training ɗin sojojinmu for over 20 years, muna strategy training na sojojinmu. Muna musu training na wannan ranan, wato ranan da Amerika za su ce za su yaƙe mu. Mun kai shekara 20 muna musu wannan, muna ba su horo. Abin da message, saƙo ɗaya kawai zan tura wa sojojin Amerika shine abin da muke kira cewa Amerika su zo kusa, su zo kusa, sojojin Amerika su zo kusa. Kawai saƙon da zan tura musu, in ji Ahmad Akbar Ahmadaini, in ba na yi kuskuren sunan shi ba, National Security. Saƙon da ya tura wa ƙasar Amerika kenan. Wannan shine aura for aura. Ba barazana, ba tsoro. Duk mutumin da ya maka barazana ka mishi barazana. Mutumin da yake so ya baka tsoro ka bashi tsoro, to zai fara tunanin cewa me ka shirya, akwai abin da ka shirya. Amma mutumin da ya maka barazana ya baka tsoro, ka nuna ka ji tsoro, to dama abin da yake so kenan, saboda ya samu hanyar da zai yaƙe ka, hanyar da zai gama da kai a doron ƙasa. To abin da Amerika suke so shine, Amerika suna so su yi amfani da wannan negotiating. Idan suna negotiating, sai ƙasar Iran in sun sake jiki, in sun sha'afa, sai su ƙara kai musu hari. Abin da suke so kenan. Amerika suna so su yi amfani da sojojinsu su Su threatening ɗin ƙasan Iran, wato su yi barazana wa ƙasan Iran. Iran ta ji tsoro, ta zauna, ta so a zauna da su. Idan sun yarda za a zauna kuma, an ci su da yaƙi. Duk lokacin da kuke neman peace, zaman lafiya da Amerika, to Amerika ta ci ku da yaƙi. Kar ku yadda ku ce kuna neman peace, a zauna lafiya da Amerika. Da zaran kun nemi peace, to sun ci ku da yaƙi. Su kuma ba sa son peace, saboda su suna da Department of War ma, suna jiran wannan ranar su yaƙe ku. Haka kawai ma ƙasan Amerika suna zuwa su yaƙi ƙasa, su kashe shugabansu, su mallaki mai ɗinsu. Me suka yi wa Saddam Hussein? Me suka yi wa Venezuela? Ba ƙasa suka je suka yi invading ba, suka ɗauki shugaban suka tafi da shi Amerika, suka ƙirƙiro propaganda ƙarya, suka ce yana sai da ƙwayoyi, suka ce kaza, ba irin sharrin da ba su mishi ba. Yanzu haka Donald Trump ya ce Venezuela is one of the 51 state na America. Ba ku ji abin da shugaban ƙasan Brazil ya faɗi ba? Ya ce America want to recolonize us, suna so su ƙara mana mulkin mallaka mu 'yan Latin America. Yanzu haka yana son invading ɗin ƙasan Cuba. In ya gama da Cuba, ya ce Colombia. In ya gama da Colombia, duk wannan ƙasashen yana so ya ƙwace su. So wayannan mutanen, the only yaren da suka sani shine fire for fire. Idan ka min in maka, idan ka sake jiki in gama da kai, shine kawai America suke. Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.